Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyen Raihan. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sassanyen muryarta ce ta dawo da shi daga duniyar soyayyar da yake ji babu kamar tasa. Hamma, gida, ina tsoron mami ta riga ni dawowa. Ka san ita fa har yanzu haushinka take ji. Kina so ta daina jin haushina? Ya tambaye ta a lokaci ɗaya yana zama da ita akan kushin ɗin da ke dab da su. Bata ba shi amsa ba sai ƙoƙarin tashi da take yi, maida ta yi bisa cinyar shi a maimakon da take kusa da shi. ‘Yar harara ta bashi, shi kuma ya ja dogon hancinta yana cewa, yarinya na so tana kaiwa kasuwa. Turɓune fuska ta yi tana kai mishi ƙaramin duka a ƙirji, rungume ta yi sosai yana shaƙar ƙamshinta da ta bulbula. Kusan mintuna 10 suna a haka kafin ya sake ta. Dan kanshi yana cewa, ki zauna na shirya na kai ki mu ga mami, sai mu ɗauke ta mu wuce gida. Ta ce tana asibiti ne har yanzu? Ta tambaye shi tana duban haɗaɗɗiyar agogon da ke rataye a bangon falon. Shafa fuskarta da ke da matuƙar kaushi yayi yana cewa insha Allahu tana nan. Daga haka ya shige bedroom. Mai da idanunta ta yi ta lumshe su tana jin wani abu mai girman dala da goron dutse a cikin ranta. Tunawa ta yi ta ce da Baffa Ali ba ta son Wazir. Idan komai ya daidaita za a raba auren. Wani irin tashi ta yi zaune daga kishingiɗen da take, hannunta dafe saman ƙirjinta. To ke Raihan, me hakan? Ai kin san dama dole za ku rabu tunda shi dama yana nan da matarsa, azababbiyar mata kuwa. Taɓe bakinta ta yi tare da kaiwa ƙofar bedroom ɗin shi kallon harara. Tana cewa, ni kan ba zan zauna da mahaukaciya ba, gara a rabu, a rabu fa. Duk sanda ta ambaci kalmar sai ta ji faɗuwar gaba. Girgiza kai ta yi tana kuma cewa a'a, ba wannan ne mai mahimmanci ba. Sanin inda Haidar yake shine mai mahimmanci. Duk inda muka samu Haidar, na tabbata za mu samu bidiyon nan, daga nan dole a kama su shugaban jam'iyya da Dr. Sanata. Dama hujja kawai muke nema. Tagumi ta yi da hannayenta biyu tana tunanin ta yadda za su samo Haidar. Triple White Rose. Insha Allahu sai na samo ka. Ko namiji kake ko mace, na san kai kaɗai za ka yi min wannan taimakon. Waye kuma Triple White Rose? Wazir ya tambaye ta yana fitowa daga ɗakin cikin shigar ƙananan kaya da suka yi matuƙar amsar jikinsa da yake shan gaming. Tashi ta yi tsaye don ba ta buƙatar su ƙara ɓata lokaci ba tare da sun je asibitin ba. Sannan ta dube shi cikin irin basarwar da ta koya a gurin shi ta ce, ai ka san ko waye. Ina son samo shi saboda ya taya ni neman Haidar da inda bidiyon su shugaban jam'iyya yake. Dan shi ne kaɗai abin da zan tabbatar a samu. A kama su ba tare da an yi wata maƙarƙashiya an sake su ba. Da a ce iya shaida ta ta baki za ta gamsar da kotu, tabbas da tuni an shafe babinsu an wuce gun. Ana ta gaggawa wa yake ta wasu ƙananun ƙwari. Ana ta gaggawa yake ta wasu ƙananun ƙwari. Ya faɗa yana jan hannunta, su waye manyan ƙwarin to? Bai ba ta amsa ba har suka fita ya buɗe mata gaban motar ta shiga. Kallon shi kawai take tana jiran amsar shi, sai dai shi ɗin uban 'yan muskilanci ya fuske tamkar ba shi ya maganar ba. Ganin hakan ya sa ita ma ta yi shiru har suka fita daga gidan babu wanda ya kuma tanka wa ɗan uwansa. Wazir ne ya yi fakin a harabar asibitin, Hamma Idris ma ya yi fakin, a tare suka fito suna nufar juna. Hamma Idris ne ya fara ba shi hannu suka yi musabaha yana cewa ashe kana tare da mutuniyar. Ya tambaya idanun shi akan Raihan da ta yi kicin kicin saboda amsar da Wazir ya ƙi bata. Wazir bai ba wa Idris amsar tambayarsa ba sai ma wucewa da ya yi cikin reception ɗin kai tsaye. Sosai securities ɗin suka bincika su kafin su bar su shiga. Duk kuwa da cewa sun san dangantakar da ke tsakaninsu da mai jinyar. Amma wannan umarni ne mai zafi daga ogansu mai asibitin wato Dr. Sabo. A kan cewa ko waye ya zo su tabbatar da sun yi bincike mai kyau kafin barinsu ya shiga.
Idris ne ma ya so yin gardama, a cewarsa yana ɗan Abi amma a ce sai an bincike shi, bincike mai zafi kafin ya shiga wajensa. Raihan ce ta rarrashe shi sannan ya haƙura ya bar su suka yi aikinsu. Turus, Raihan ta yi ganin bandeji a kan maminta, sai kuma ta ƙarasa da gudu ta rungume ta cikin ruɗewa ta fara taɓa ta. Tana cewa, "Me ya same ki mami? Waye ya miki haka?" Riƙe Raihan ɗin Anty Amarya ta yi ganin yadda duk ta ruɗe har ta fara halin nata, wato kuka. "Calm down Raihan, ki nutsu. Babu abin da ya same ni, faɗuwa ne a bathroom shi ne aka yi min dressing." Kwanciya ta yi a jikinta cikin damuwa tana cewa, "To mami, amma babu zafi ko?" "Babu zafi Raihan, gida ma nake shirin tafiya. Na kira Idris ya kai ni." "Eh, na gan shi tare muka shigo. Ya tsaya duba wani abokinsa ne." Raihan ta faɗa tana ɗago fuskarta daga jikin mamin tare da kallon inda Wazir yake. Ƙarasowa ya yi cikin nutsuwa yana gaida Anty Amarya da ya mata sannu da fatan Allah ya kiyaye. Ganin yadda Raihan ta zuba mata ido idanunta cike da ƙwallo da take jiran ƙiris ta zubo, ya sa ta amsawa babu yabo babu fallasa. Daga haka ta miƙe ta shiga haɗa kulolin abincin da suka ƙare. Tana cewa Raihan, "Ki sallame shi ya wuce, mu za mu tafi da Idris." Kallon Wazir ɗin Raihan ta yi fuskarta a marairaice. Kafin ta yi magana ya sa hannu ya yafito ta, kana ya juya ya fita. Duban mamin ta yi sannan ta ce, "To mami, bari na gaya masa na dawo. Ina jiran ki." Ta faɗa tana ci gaba da gyara wa Abi mayafinsa. Zuciyarta kuwa babu daɗi. Dan ba a son ranta za ta tafi ta bar shi ba. Don kawai Dr. Sabo ya ba ta baki ne kuma ya tabbatar mata da cewa Abi yana cikin tsaro mai kyau, insha Allahu babu abin da zai kuma faruwa. Tana fitowa ta same shi a mota ya kwantar da kansa jikin sitiyarin, idanunsa a lumshe kamar mai bacci. Shiga ta yi motar tare da ɗan taɓa kafaɗar shi. Tana cewa, "Yaya Wazir, ka yi haƙuri ka tafi, za mu tafi da mom." Kafin ta ƙarasa faɗar abin da ke bakinta, ya tashi motar tare da duk a lokaci guda cikin zafin naman shi, "Wayyo, don Allah ka bari za mu tafi da mami. Ba za ta same ki a gidan ba, inda kika fito za ki koma. Yanzun sai ki faɗa min wanda ya fi iko tsakanin mami da mijinki." Ya ƙarasa faɗa yana ɗage mata girar shi guda. So very gentle. Za ta fara halin ya ɗaura yatsan shi kan bakinta tare da cewa, "Kar ki sake ki fara. Ba na buƙatar zubar sa a ƙasa, ko a bari idan mun je gidan sai ki yi. Ni ma a nan ne zan fi shanye su da kyau." Ai kuwa muƙut ta haɗiye su ta kuma kame bakinta ta yi tsit kamar wata 'yar bebin da ke tsoron bulala. Anty Amarya tana gama haɗa kayan ta fito don tarar Raihan a waje sai su wuce. Duban Hamma Idris sai tana cewa, "Wai ina Raihan ɗin ne?" Dariya Idris sai yana cewa, "Anty Amarya, kawai ki zo mu wuce don ita Raihan a kan idona ta bi mijinta suka tafi." Ɗan jim ta yi kafin ta yi kwafa ta shige motar. Shi ma Idris ɗin shiga yana ƙunshe dariyarsa don kuwa abin ya ba shi dariya. Lallai Anty Amarya ta haɗu da sirikin zamani. Suna zuwa gidan Hamma Idris ya yi mata sallama ya wuce ɓangaren mahaifiyar shi. Lokacin da ta shiga falon babu kowa, don haka kai tsaye ɗakin Raihan ta nufa. Wayam babu ita, har bathroom sai da ta leƙa. Amma babu Raihan, babu dalilinta. Fita dai ta shiga ɗakin Hajiyar Agadas inda ta samu Hajiyar Agadas na lazumi. Katsewa ta yi tana duban Anty Amarya ta ce, "Ke kuma lafiya? Ruɗaɗɗiya, gaba ɗaya kin kasa kwantar da hankalinki sai ka ce a kanki aka fara jarabta." Ganin Hajiyar ta fara faɗa ya sa ta ɗan nutsu sannan ta tambaye ta ko Raihan ta dawo? "Ba ta dawo ba, wani abu ya kuma faruwa ne?" Girgiza kai Anty Amarya ta yi kana ta ce, "Wazir ne ya ce zai kawo ta gida. Ni kuma mun taho tare da Idris, shi ya sa nake tambaya ko sun ƙaraso?" "To ba su ƙaraso ba, wataƙila suna hanya." "To wai ke meye damuwarki da hakan? Wazir fa mijin Raihan ne, duniya ta shaida hakan. Don haka ki bar wani rawar jiki nan kusa. Nan kusa-kusa za ta tare a gidanta don mun yi magana da shi Baffan har da iyayen Wazir ɗin, don haka sai ki fara shiri." "Hajiya, tarewa fa kika ce." "Ahab, zancen kike so. Ni a ganina hakan shi ne maslaha, kuma Raihan sai ta fi samun tsaro idan tana gidanta tare da mijinta. Yau muka yi maganar shi ya sa ban samu gaya miki ba. Ita ma Raihan ɗin daina fita ko'ina za ta yi saboda gyara za a fara mata."
Bata ce komai ba Anty Amarya, don ta san cewa ko da son ranta ko babu, tunda suka yi niyya sai sun kai ta. Yau aka yi auren ma ba da sanin ta ba, bare kuma tariya. Fita ta yi daga ɗakin zuciyarta cike da waswasi akan Wazir ɗin. To amma fa maganar Hajiyarsu tana kan hanya. Tabbas Raihan sai ta fi samun nutsuwa a gidan aurenta. Gidan auren ma gidan Wazir. Cikin nutsuwa Baffa Ali ya dubi Abba Yahaya kafin ya ɗan yi gyaran murya ya ce, Yahaya, abin da ya sa na ce duk dare idan ka shigo ka biyo nan, ina son magana. Shi ne a ɗazun da yamma mun yi wata shawara, ni da iyayenka mata, Hajiyarku ta nan da ta can Agadas, akan cewa mu sanar da iyayen Wazir da shi kansa Raihan ta tare nan da sati ɗaya. Hakan sai ya fi kwantar mana da hankali akan duk wani tashin hankali da muke ciki. Allah ne mai kiyaye bayinsa, amma duk da haka idan ta tare sai ta fi killatuwa da samun tsaro a gidanta. A hankali Abba Yahaya ya sa hannu ya ɗan share zufar da ta fara tsatstsafowa a kan goshinsa. Sannan ya dubi Baffa Ali cikin fitar da murmushin yaƙe ya ce, haka ne Baffa, amma ni a ganina a ɗan dakata zuwa sati 2 domin mu ga yadda jikin Nura zai kasance. Idan so samu ne Raihan ta tare bayan warkewar, saboda ita kanta sai ta fi samun nutsuwar da muke yi mata fata. Ni fa a tawa shawarar. Ya ƙarasa faɗa idanunsa a kan Baffa Ali domin ganin yadda zai karɓi zancen nasa. Jinjina kai Baffa Ali ya yi sannan ya ce, ka zo da magana kai ma, amma ai kai ma uba ne. Ba shawara ya kamata ka bayar ba, umarni za ka bayar. Tunda kai da kaya duka mallakar wuya ne. Don haka za mu bari zuwa nan da sati 2, idan har Allah bai sa Nura ya farka ba, to tabbas Raihan za ta tare a ɗakinta. Sai dai cikin ikon Allah muna fatan farkawar Nur insha Allah. Na gode Baffa, haƙiƙa babu abin da zan ce da kai sai dai na ci gaba da yi maka addu'a har ƙarshen rayuwarka. Abin da ka yi min ko mahaifina ne sai haka. Ina alfahari da kai ta yadda ka samar min da ɗan uwa na gari wanda duniya ke alfahari da shi, tun daga shi har zuwa yau babu wanda ya san cewa ba kai ne ka haife ni ba. Hatta da matata ba ta san cewa ba kai ne mahaifina ba. Ya ƙarasa maganar yana zubar da hawayen nuna tsananin ƙaunarsa ga wannan bawan Allah. Murmushi Baffa Ali ya yi kafin ya dafa kan Abba Yahaya ya ce, ba na son kana damun kanka ko ka dinga taso magana da muka binne ta iya mu imu. Allah shi ne shaida ban ɗauke ka a ɗan mata ba, sai ɗana na cikina. Na gode Baffa. Daga haka ya miƙe tare da yin sallama ya fita daga falon. Kamar walƙiya haka ya ganta a gabansa tana bin shi da kallon mamakinta. Cikin hasken da ya dallare farfajiyar katafaren gidan. Cikin mamaki shi ma yake kallon ta kafin ya buɗi baki ya magana. Ta riga shi ta hanyar ɗaga masa hannu, fuskarta na fidda wani irin haske mai ƙyalli ta ce, Yahaya, dama kai ba ɗan cikin Ali ba ne? Ba ta saurari amsarsa ba ta ci gaba da cewa, tabbas biri ya yi kama da mutum. Hajiyar Agadas, me kike nufi da biri ya yi kama da mutum? Dariya ta yi matsakaiciya sannan ta ce, Yahaya, saboda kai na cire kunya na dawo gidan siriki da zama. Shin kai hakan bai baka mamaki ba? A sa'ilin da ka tsinci mace mai alkunya da kawaici cikin gidan sirikinta a matsayin mazauniya ba? Tabbas Yahaya, jinnu ba ƙarya ba ne. Sai dai ba komai suke sani kamar yadda mutane suke zato ba. Su ma ba su san gaibu ba, duk abin da ka ga sun sani to tabbas ya wanzu ne a lokacin da suke kusa da gurin. Saboda su sun kasance iska, shi yasa suke fin mu sanin abin da yake ɓoye. Amma ba komai ne Allah yake ba su damar sani ba, Allah shi kaɗai yake da sani akan komai kuma shi ne ya san gaibu. Shi yasa ni ma ban gama sanin komai a kanka ba sai a hankali. Ta hanyar bincike na da bin ƙwaƙƙwafi na, Allah yake nuna min ɗaya bayan ɗaya. Don haka ka daina bacci da sanin cewa babu wanda ya san abin da kake shukawa. Kuma ka daina bacci da tunanin cewa asirin ɓoye ba zai bankaɗa ba. Don haka ka zauna cikin shirinka domin maza suna nan bisa kanka. Saura kaɗan ɗan hakin da ka raina ya tsone maka duka idanunka. Ba tare da ta ba shi damar yin magana ba, ta gaba ta bar shi a wajen tamkar wani status. Ba ta san me yasa ya sauya tunani ba, don har sun kusa ƙarasawa gidan nasa. Sai kuma ya juyo ba tare da ya tanka mata ba.
Ajiyar zuciya ta sauke ganin ya dawo da ita gida yana yin fakin ba tare da ya dube ta ba ya ce, ina so ki min wani aiki amma bana buƙatar tambayar ki ko guda. Kawai ki yi abin da zan umarce ki. Bata ce komai ba amma dai tana sauraron shi. Ɗan cije leɓɓan shi yayi yana kewaye gidan da idanun shi. Sannan ya ce, ina so ki sa min ido a kan fuskar duk wadda ta baki wasu takardu don saka hannu, ko ta wace irin siga ce. Ki riƙe min fuskarta ko ita wace ce a gidan nan da kuma matsayinta. Daga haka ya ce, mu je na raka ki. Duk da cewa zuciyarta cike take da waswasi da ɗimbin tambayoyi akan abin da yake kira da suna aiki. Haka nan ta fito ba tare da ta furta komai ba, kuma dole za ta yi masa abin da yake so domin ta haƙiƙance ba zai taɓa cutar da rayuwarta ba. Sai da ya ga shigarta sannan ya juyo, daidai lokacin Abba Yahaya ya baro gurin da Hajiyar Agadas ta tsaida shi da maganganunta da suke neman saka shi hauka. Bai ma san cewa ba hanyar ɓangaren sa ya nufa ba saboda tsabar yadda yake jin ƙwaƙwalwar shi na tsalle, tana hargitsa duk wani tunanin shi. Kicibis suka yi da Wazir ɗin da yake takawa don zuwa gurin da ya aje motar shi. Kallon shi Wazir ya tsaya ya yi saboda ganin gaba ɗaya baya hayyacinsa. Bai ma ga Wazir ɗin ba. Gyaran murya Wazir ya yi sannan cikin nutsuwar shi ya ce, Abba Yahaya, barka da warhaka. A ɗan zabure Abba Yahaya ya dawo da hankalin shi. Bakin shi na rawa yana cewa, lafiya, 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 lafiya. Me kike nufi da waɗannan maganganun naki? Zuba masa ido Wazir ya yi kafin ya jefa masa tambaya. Abba Yahaya, lafiya kake kuwa? Sai a lokacin ya ɗan dawo hanya cikin rawar baki ya ce, lafiya am am. Sai kuma a lokacin ya ga inda yake nufa, don haka cikin hanzari ya juya ya nufi ɓangarensa. Jikinsa da komai nasa da ke motsi rawa yake. Binsa da kallo Wazir ya yi kafin ya ɗan ɗage kafaɗunsa sannan ya shiga mota ya bar gidan. Kamar an jefo shi haka ya faɗa falonsa, inda Maimuna da ke zaune tana jiran shigowarsa ta yi saurin miƙewa tana cewa, lafiya dai Abban Bashir? Bai kula ta ba, bare ta sa ran zai ba ta amsa, wucewa ya yi kamar wata kububuwa. Yana shiga ɗakin ya rufo da ki don kar ma ta ce za ta biyo shi. Cikin rawar jiki ya fara danna kiran Bashir, kira ɗaya ya ɗaga. Da ke su a can ƙarfe 1 lokacin dare bai yi sosai ba. Bashir, duk yadda za a yi ka bar ƙasar nan ka dawo gida gobe. A yanzun babu buƙatar zamanka a nan. To Abba, me ya faru ne? Na ce maka ka dawo ko? Ka dawo ko Bashir? Ya faɗa cikin tsawar da bai taɓa yi masa ita ba. To Abba, zan dawo, amma ya zan yi da Jennifer? Iska Abba Yahaya ya feso sannan ya ce, ka taho da ita, ka san dole muna buƙatar ta, don ita ce last hope ɗinmu gurin tsohuwa mai jini. Barinta a nan hatsari ne. Shi kenan Abba ya. Yanzun zan fita na yi booking pilot. Daga haka ya sauke wayar ya shiga kewaye ɗakin kafin daga ƙarshe ya dangana da toilet don tsaftar ruwan da ya cika masa ciki. Raihan ɗakin Hajiyar Agadas ta nufa kai tsaye, tana shiga Hajiyar ta ce, dama na ce mata kina hanya. Zubawa Hajiyar ido tai tana jin zuciyarta na kasa yadda da abin da ta ji kuma ta gani tun a wancan ranar. Wannan abin yana ɗaya daga cikin dalilan da suke hana ta sukuni duk lokacin da ta tuna. Hakan ya sa ta juya ta bar ɗakin ba tare da ta tanka wa Hajiyar ba. Murmushi Hajiyar Agadas ta yi tana cewa, za ki fahimci komai insha Allah. Komai ya kusa zuwa ƙarshe, an kusa yin walƙiya kowa ya ga fuskar munafukai. Daga haka ta kishingiɗa a katifarta tana ci gaba da lazuminta cikin tsarkake Ubangijin talikai wanda ya halicci zuciyoyi. Kai tsaye Wazir main house ɗinsu ya wuce, kasancewar dare ya yi, shi ya sa bai shiga ko'ina ba ya wuce ɓangarensu. Har zai wuce ɗakinsa sai kuma ya dawo da baya ya bi ta ƙofar falonsa ya nufi ɗakin Rabi'a. Ƙoƙarin murɗe handle ɗin ƙofar yake amma sai ya dakata saboda surutu da ya jiyo sama-sama kamar ma hayaniya ce ta ɓarke tsakanin masu tattaunawar. Cikin fusata Rabi'a da ke magana a yanzun ta ce, Suri, ban fa kira ki kwana a gidana don ki ci min mutunci ba. Wai ya kike so na yi duk abin da muka shirya a kan Raihan sai ya wargaje? Idan ban ɗauki matakin kashe ta ba me zan yi? Suru ta ce, ba za ki fahimce ni ba Rabi'a. Ina nufin ki rabu da Raihan ta ci, ba ina nufin Ki rabu da Raihan ta ci bilis ba ne, kawai so nake ki dinga bin abin a hankali. Idan ba haka ba kuwa kwaɓar mu za ta yi ruwa ba tare da mun cimma abin da muke son cimmawa ba. Don haka nake so ki bar maganar kashe Raihan yanzun. Mu bi tsarin oga a karo na biyu. Tsaki Rabi'a ta kuma yi karo mafi adadi sannan ta ce, wai Rabi'a, waye wannan ogan da kike ta faɗa? Ni fa bana son shigo da bare a cikin aikina, kar a samu saɓani. Dariya Suru ta sannan ta ce, ni ma kaina so nake na san ko waye. Abin da kawai na sani a kansa shine yana da kusanci da Raihan. Har ma na fara tunanin anya ba a cikin yayyenta yake ba. Abin da ya sa ban mai da hankali kan sanin ko waye ba, ba shi ne a gabana ba. Cikar burina kawai shi ne abin da nake kallo. Wani kallo Rabi'a ta watsa mata kafin ta watsa mata tambaya. Cikar burinki? Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.